Kallon mu, barka da yau, sannun ku da sake kasancewa tare da mu a takaitattun labaran ZTV tare da ni Sirajul Lawal. A karon farko, ofishin babban mai bincike na jihar Zamfara ya kira taron manema labarai domin bayyana wa al'umma muhimmancin ayyukan da suka gudanar a wannan shekarar. Alhaji Abubakar Dan Maliki ne babban mai bincike a jihar Zamfara, kuma ya gabatar da rahoto kan yadda ma'aikatu da sassan gwamnati ke kashe kuɗaɗensu. Haka kuma ya yi godiya ga ma'aikatan yaɗa labarai da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu kan jajircewarsu wajen wayar da kan al'umma.
An buƙaci cewa duk sadda muka yi rahoto mu kira ku mu gaya muku mun yi kuma mun kai inda an ka ce mu kai. Don haka muke kiran ku muke gabatar muku da wannan. Daga ƙarshe, muna miƙa godiyanmu ga shi mai daraja gwamna bisa ga goyon bayan da yake bamu domin ganin ayyukanmu sun yi nasara. Yana bamu dukkan goyon bayan da muke buƙata na gudanar da aikin wannan ofis kamar yadda doka ta tanada. Bancin wannan da muka gabatar ma da majalisa, wannan rahoto da za mu gabatar muku yau, akwai rahotanni guda biyu waɗanda su ma za su zo daga baya. Za mu kai ma majalisa, kuma in mun kai mata za mu gayyace ku ku zo domin ku shaidi hakan. Daga cikin rahoton na farko akwai wanda za a yi akan ayyukan ma'aikatu na gwamnati. Aikace-aikacen da ma'aikatun gwamnati na yi na yau da kullum, za mu yi rahoto kan shi, za mu kai majalisa, kuma za mu gayyace ku mu gwada muku su.
Ƙaramin kwamitin yaɗa labarai na ba da tallafin karatu na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, sun kawo ziyara gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV, domin wayar da kan al'umma akan ba da tallafin karatun jami'o'i daban-daban wanda sanata ya ɗauki nauyi. A jawabinsa, shugaban ƙaramin kwamitin, Honorable Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, ya yi jawabi akan makasudin ziyarar na ba da tallafi ga ɗalibai 1,700 a dukkan ƙananan hukumomin jihar.
Tsohon gwamnan wannan jiha, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ya naɗa wani kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Sanata Tijjani Yahaya Ƙaura domin zaƙulo ɗaliban wannan jiha su 1,700 da mai girma sanata zai taimaka mu da guraben karatu a jami'o'in Najeriya a ko'ina a cikin wannan ƙasa. Kamar yadda ka sani, jihar Zamfara muna da 'yan matsaloli na ilimi, kuma saboda fitina ta rashin tsaro ya sa muna da yawan marayu a cikin wannan jiha da kuma gajiyayyu. A wannan tallafi da za a ba da, kacokam za a ba da shi ne ga marayu da marasa ƙarfi a cikin wannan jiha. Kowace ƙaramar hukuma an ba ta mutum 100, ɗalibi 100 wanda aka za a ɗauko. Sannan kuma ƙananan hukumomin shi guda shidda na yammacin Zamfara, wato Bakura da Talata Mafara da Maradun da Gumi da Anka da Bukkuyum, su kuma kowace ƙaramar hukumar mulki za a ba ta gurbi 150 na ɗalibai da za a ɗauka a cikin wannan hidima.
Da yake jawabi, shugaban gidan talabijin na jihar, Injiniya Sani Aliyu, ya yi godiya ga kwamitin kuma ya yi addu'ar samun nasarar wannan aiki.
Zamfara Talabijin ta nemi sanda zuwa, kuma mun ji daɗin yadda shi shugaban wanga kwamiti ya yi bayanai, ba ɗan talaka, ba ɗan mai kuɗi, ba ɗan mai mulki. To haka aka so, duk abu ya dace a samu waɗanda na dace su yi abu su yi shi. Muna godiya ƙwarai, tashar talabijin ta ZTV na godiya ƙwarai, kuma duk lokacin da mun ka nemi ku za a ba mu wannan damar daga cikin kwamiti mu bincika abin da ba mu gane ba domin mu gaya ma al'umma.
Darakta Janar na Cibiyar Yaƙi da Cututtuka ta Najeriya, NCDC, Jide Idris, ya ce an samu mutane 2,102 sun kamu da cutar amai da gudawa ta kwalara. Ya bayyana cewa cutar ta yi ajalin mutane 63 a jihohi 33 da ƙananan hukumomi 122 tun daga farkon shekarar nan zuwa 30 ga watan Yunin shekara ta 2024. Mr. Idris ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai a Abuja ranar Talata. Ya ƙara da cewa adadin waɗanda suka mutu a sakamakon cutar ya kai kashi 3 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar. Ya ci gaba da cewa jihohi bakwai daga cikin 10 na farko su ne Lagos, Bayelsa, Abia, Zamfara, Bauchi, Katsina, Cross River, Ebonyi, Rivers da Delta.
Jihohin da ke ɗauke da kimanin kashi 90 cikin 100 na masu fama da cutar kuma jihohin kudu ne. Gwamnatin Najeriya ta tsame manoma da ƙananan 'yan kasuwa da masu kamfanoni daga biyan haraji na cinikayya. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan yi wa haraji garambawul a Najeriya, Taiwo Oyedele ne ya sanar da matakin a shafinsa na X. Ya ce muhimmin sauye-sauyen da aka yi za su magance matsaloli da aka gano da kuma sanya masu ƙananan sana'o'i cikin waɗanda aka tsame daga biyan harajin. Tsame masu kamfanonin da masu sarrafa kayayyaki kamar manoma, matakan da za su magance kaucewa biyan haraji. Ya ce an bijiro da tsarin harajin a Najeriya a shekara ta 1977. Ya ce an tsara shi ne domin baiwa gwamnati damar samun kuɗaɗen shiga akai-akai tare da samun wata dama ta magance kaucewa biyan haraji. Allah ya yi wa Hajiya Zainab, matar mataimakin gwamnan jihar Neja Yakubu Garba, rasuwa. Hajiya Zainab ta rasu ne a asibiti bayan gajeruwar rashin lafiya. Mutuwar ta riske ta ne a wani asibiti da ke Minna, babban birnin jihar, a ranar Talata. Gwamnan jihar Muhammad Umaru Bago ya bayyana alhininsa game da wannan rashi. Saƙon ta'aziyyar da kakakinsa Balogo Ibrahim ya sa wa hannu ya bayyana rasuwar a matsayin babban rashi ga jihar. Ya kuma yi addu'a Allah ya sada ta da mafificin rahama a aljannar Firdausi, ya ba wa mijinta haƙurin jure wannan rashi. Kamfanin man fetur na gwamnatin Najeriya NNPCL ya ce ya ayyana dokar ta ɓaci kan harkokin haƙowa da kuma fitar da ɗanyen mai daga ƙasar. Shugaban kamfanin Mele Kyari ya ce sun ɗauki matakin ne da zimmar haɓaka yawan man da ake haƙowa. Yana mai cewa bincikensu ya nuna Najeriya za ta iya haƙo fiye da ganga miliyan 2 duk a rana. Ya ƙara da cewa yaƙin zai taimaka wa NNPCL da abokan hulɗarsa kawo ƙarshen duka matsaloli domin ci gaba da haƙowa da sayar da man ba tare da wani tsaiko ba. A cewarsa yayin da yake magana a taron masu ruwa da tsaki a harkar mai ta Najeriya a ranar Talata a Abuja, da yake magana kan motoci masu amfani da iskar gas na CNG, Kyari ya ce tuni kamfanin ya gina tashoshin CNG ɗin da dama, inda za su ƙaddamar da 12 daga ciki a Legas a ranar Alhamis mai zuwa. Bankin Duniya ya amince ya baiwa Jamhuriyar Nijar tallafin CFA biliyan 214 domin bunƙasa fannin noma da kiwo a ƙasar. Tallafin ya kai dalar Amurka miliyan 350 na zuwa ne a daidai lokacin da farashin kayan abinci yake ci gaba da tashin gwauron zabi. Saboda haka, ya yi hasashen bayar da tallafin a ɓangaren noma zai taimaka wajen samar da wadataccen abinci a ƙasar. Ana kuma kyautata zaton tallafin zai sa bayan samuwar wadataccen abinci a ƙasar, a samu rarar da za a fitar ƙasashen waje domin samun kuɗaɗen shiga. Hakan zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da ke fama da matsalar ƙarancin abinci da tsadar rayuwa. Kashi 40 kuɗaɗen Jamhuriyar Nijar na zuwa ne daga ɓangaren noma, a cewar bankin. Turkiyya ta kai zagayen kwata-final da za ta fuskanci Netherlands bayan da ta doke Austria da ci 2-1 a ranar Talata a Euro na 2024. Minti ɗaya da taka leda, Turkiyya ta fara zura ƙwallo a raga ta hannun Merih Demiral, haka suka je hutun rabin lokaci. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Turkiyya ta ƙara na biyu ta hannun Merih Demiral, daga bayan Austria ta zare ɗaya ta hannun Michael Gregoritsch. Da wannan sakamakon Turkiyya za ta buga dab da na kusa da na ƙarshe a Netherlands ranar Asabar 6 ga watan Yunin wannan shekara. Ranar Talata, Netherlands ta ɗura ƙwallo uku a ragar Romania a fafatawar zagaye na biyu a Euro na shekara ta 2024. Duka-duka ƙarshen takaitattun labarun ZTV kenan. A madadin 'yan uwa da abokan aiki ke cewa mu kwana lafiya.